أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na a yau Alhamis, yau 8 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da 30 ga watan uku, waton March, miladiya shekara ta 2023. A jiya da ikon Allah mun ƙarasa tafsiri na Suratul Furqan. Yau kuma za mu fara a farkon Suratul Shu'ara da ikon Allah. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Masha Allah. A wannan sura da aka kira da Suratul Shu'ara, waton ash-shu'ara jam'i ne na sha'ir, mawaƙi, ash-shu'ara mawaƙa. An kira wannan sura da sunan Suratul Shu'ara saboda ambaton a mawaƙa da Allah ya yi can da yake cewa wa shu'ara yattabi'uhumul gawun. Mawaƙa dai sani dai wanda ke bin su mafi yawa su ne batattu. Allah ya kawo wannan saboda suna ya kawo hujja cewa ai mawaƙi ba wai wani abin alfahari ba ne, sai fa illal ladzina amanu, sai wanda suka imani, wa amilu salihat, suka aiki nagari, wa zakarullaha kasiran, suka ambaci Allah da yawa, kamar irin su Hassan ibn Thabit da ya zama mawaƙa ne na addini, kuma ba suna waƙa ne don ɓatar da al'umma ba. To don haka waɗannan da suke siffanta annabi da mawaƙi, a annabi ba mawaƙi ba ne, sannan ƙur'ani ba waƙa ba ce, bal ma ga addinin musulunci ana waton discouraging ɗin waƙa da mawaƙa. To a nan wannan sura ta samo sura da Suratu Shu'ara. Wannan sura tana da aya 227, kuma ɗaya daga cikin surori ne na wanda suka sauka a Makka. Kamar da muka sani, surorin da suka sauka a Makka mafi yawa suna magana game da ainihi tantagaryar tauhidi da abin da ya shafi waton Annabcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da manzancin shi, suna magana da abin da ya shafi tashin alkiyama da sauran al'amari na aƙida. To ko ita ma wannan sura ɗabi'ata irin ɗabi'a surorin Makka, babban al'amarin da suke magana a kai shine tauhidi. Wannan sura, kamar da muka ce, sura ce makiya, ta fara da wani al'amari mai girma, shine Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani shine take, shine hanya ta shari'a al'umma baki ɗaya. Don shi ne ka gani Allah Maɗaukakin Sarki a surori da dama a ko'ina yana magana akan Alƙur'ani. A sura ma ta biyu sai da Allah ya magana Alƙur'ani, haka a cikin shi ya magana Alƙur'ani wurare daban-daban, dan Alƙur'ani shine jagora na tafiya wannan al'umma, shine jagora na wannan addini namu, shine kuma littafi na wannan al'umma. To don haka ta fara da magana Alƙur'ani da mu'jiza ta Alƙur'ani, wanda a nan ne mabuɗi ga dukkan risala da ake so ko saƙo da ake son a yi magana da shi na ayoyin Allah da kuma manzancin da Allah aiko ma'aikin shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har wa yau a cikin wannan sura ta yi magana daga wasu daga cikin manzanni, irin Annabi Musa, irin Annabi Ibrahim, irin Annabi Nuhu, irin Annabi Hudu da Annabi Saleh da Annabi Lut da Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Duka ta ambato maganar su don Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi ya zama musu izina, ya zama abin lura ga masu lura. Wannan sura duka ta yi magana akan wannan. Babban maganar da ta yi ba da ƙarfi cikin wannan annabawa shine annabi biyu. Annabin farko shine Annabi Musa alaihi salam, wanda ƙissa Annabi Musa alaihi salam ta fi kowace ƙissa yawa a cikin Alƙur'ani. Saboda me? Saboda shine babban ɗage ya tsagutu wanda gitta ma babban annabi wanda yake da babban risala bayan risala Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Musa da Fir'auna, ƙissa shi babbar ƙissa ce wadda muka ga a surori daban-daban Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana ƙissa Annabi Musa da Fir'auna. A sannan kuma littafin shi bayan Alƙur'ani shine babban littafi a Taura. Annabi Musa na da darajar da da yawa annabawa ba su da wannan daraja. Irin Annabi Musa shine Kalimullah, shine mai magana da Allah, ba wani hijabi tsakanin shi da Allah, ba wai mala'ika aka aiko ba, a'a, Allah na mashi magana yana ji, shi ma Allah yana jin shi, suna magana. To wannan sura ta zo da ƙisar Annabi Musa alaihi salam, haka ta zo da ƙisar Annabi Ibrahim alaihi salam, irin da ya fama ko shi da ɗagutu ɗin wancan lokacin nashi ko tsawagit, tun daga mahaifin shi da sauran mutane. Haka ƙisar kamar da muka ce ta zo da ƙisar Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salih da Annabi Shu'aib da Annabi Lut. Don haka duka wannan ƙissar ta bayyana musu a cewa lallai addinin Allah shine zai samu ɗaukaka. Ja alhaq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Don haka duk gittawan mai gittawa, kamar da Fir'auna ya so ya halaka Annabi Musa, amma Allah ya yi niyyar lallai sai ya tabbatar da addinin shi, walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Annabin Allah Annabi Ibrahim, mutanen shi sun so su jefa shi wuta, su ƙona shi saboda ya gitta ma allolinsu, amma dai Allah yuhiqqal haqqa wa yubtil al batila. Allah ya so ya tabbatar da gaskiya ya ɓata ƙarya.
Duka dai a ƙarshe dai gaskiya ita ta samu ɗaukaka. Kamar da muka ce a ƙarshe kuma, kamar da wannan sura ta fara da magana ta Alƙur'ani, kuma ta rufe da magana ta Alƙur'ani, domin irin tsari na Alƙur'ani mu tabbatar da cewa wannan littafi nazala min indillah, ya sauka ga wajen Allah ba wajen mutum ba. Irin kwaddu ba irin yadda Alƙur'anin nan yake da tsari na tafiya surorin shi, yadda Allah ya tsara surorin shi, yadda Allah ya tsara ayoyi, yadda Alƙur'ani wani sashen shi yake fassara sashe, yadda Alƙur'ani babu tunƙa da walwala a cikin shi kamar da sauran maganganu na ɗan adam suke da tunƙa da walwala. Kai kan kasancewa zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, lalle shari'a ne ga masu takawa da masu jin tsoron Allah, kuma littafi ne wanda ya sauka daga wajen Allah maɗaukakin sarki. To nan ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah ce ta mim. Wannan mafi yawan a masu tafsiri dukkansu sun tafi akan cewa waɗannan haruffa da surori ko wasu daga cikin surorin Alƙur'ani suke farawa da su na huruful hija suna nuna cewa wannan Alƙur'ani, duk da cewa haruffa ne waɗanda kuka sani irin huruful hija, alif, ba, ta, sa har zuwa ya, ko abaja da duka haruffan dai na abjadiyya, Alƙur'ani ya sauka da wannan haruffa, irin haruffan da kuka sani, amma kuma ya zo da mu'ujiza wadda ku ba ku iya zuwa da ita. Ya zo da yarenku da kuke alfahari da shi, yaren Larabci, da haruffa irin haruffan da kuka sani, amma an nemi ku zo ko da da sura, ku zo da irin shi in kun ce wannan annabi ya saukar da shi, suka kasa. Aka ce su zo da ashar suwarin, suka kasa. Aka ce su zo kai ko da da 'yan gajejjerun surori na cikin Alƙur'ani, suka kasa. To don haka wannan buwaya ce da mu'ujiza ta Alƙur'ani. Duk da cewa waɗannan haruffa na farkon surori ba a san haƙiƙanin ma'anarsu ba, don shi ne malamai za ka ga idan suka zo fassara, malaman tafsiri suna cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shine mafi sani me yake nufi da wa'annan, Allah shine mafi sani abin da yake nufi da wa'annan haruffa. Lalle haka ne, Allah shine mafi sanin abin da yake nufi da wa'annan haruffa na Alƙur'ani. Sai dai duk da haka malamai sun yi iyakacin ƙoƙarinsu na ƙara ma junansu sani na shin waɗannan haruffa me suke nufi. Wasu tabbatar da cewa a waɗannan haruffa, Allahu alam, ba mu tabbata ba, cewa a duk haruffan da kaga suran nan sura ta fara da su, to lallai a cikin wannan sura in sequence waɗannan haruffan sun fi yawa a cikin wannan sura. Ma'ana kamar yanzu ta mim, a za ka ga cewa a ta za ta fi kowane harafi yawa a cikin wannan sura, followed by sin, sannan mim. Hakanan alif lam mim, alif zai fi kowane harafi yawa cikin wannan alif lam mim, followed by a lamun, sannan mimun, sannan kuma a alif, sannan lamun, sannan mimun. Wannan kenan. To amma dai duka dai a je a dawo, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, Allah ne mafi sanin me yake nufi da wa'annan haruffa. To amma dai a ƙarshe mu'jiza ce. Na ba ni abin nan, Abubakar ta da injin. Muna ji ko jama'a ko? To kuma har wa yau malamai suka ce duk inda ka ga wa'annan haruffan sun zo, ka sani cewa abin da zai biyo baya magana ce ta Alƙur'ani da buwaya ta Alƙur'ani.
Sheikh, Alif Lam Mim, me ya biyo?
ذلك
Alif Lam Mim.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Sai Alif Lam Mim Ali Imran.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Sai Araf, Alif Lam Mim.
ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Alif Lam Mim Ra.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب المبين.
Kaf.
كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
Taha.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Tasimim.
طاسيم ميم. تلك آيات الكتاب المبين.
Tasin.
طاسين. تلك آيات الكتاب.
Hamim.
حاميم. حاميم.
Kowace ka ɗauko ma khalaqa samawati.
ما خلقنا السماوات والأرض إلا بالحق. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Nun.
نون والقلم وما يسطرون.
Masha Allah. Waɗannan duk surorin gaba ɗansu, duk waɗanda suke farawa da haruffa na Alƙur'ani, zaka na haruffa na hija, zaka ga direct abin da ya zo magana Alƙur'ani ne. Don haka malamai suka ce waɗannan haruffa suna nuna mu'ujiza da buwayen tasuwa, challenging waɗanda suke cewa wannan littafi annabi ya zo da shi wajen kanshi, to kuma Larabawa ne, ku je ku taimaki, ba ma shi annabi da kuka cewa shi kaɗai ba, ku je, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da wani sashe zai taimaka ma wani sashe, ku je ku zo ko da da 'yan ƙananan surori ku zo da su, suka kasa. To don haka wannan haruffa da kuka gani a farkon surori duka mu'ujiza ce da buwayen tasuwa ga masu ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani baki ɗaya. To amma dai a je a dawo, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shi ya san haƙiƙanin abin da yake nufi da ma'anar waɗannan haruffa. Amma bai hana malamai waɗanda Allah ya ba su haske na Alƙur'ani, suna karanta Alƙur'ani, da lurar da suka yi na Alƙur'ani ya zama abin lura gare su. Muna ji ko jama'a? Alƙur'ani ya zama abin lura gare su, baya hana kuma su fahimto wani abu a yi magana a kan shi. Muna ji ko jama'a ko? A cire wannan sitira mana. Muna ji jama'a? To nan sai Allah ce tasimim tilka ayatul kitabil mubin.
Wannan ayoyi ko wa'yancaninka, wannan wata hikima ce balagiya. Ga alƙur'anin gaba gare ka, ga ayoyin kana karantawa, amma Allah ce tilka saboda darajarsu, zalikal kitabu, ga littafi gabanka, sai Allah ce zalikal kitabu, wancanenka na littafi, domin a nuna darajar shi. Wannan hikima ce ta larabci, hikima ce ta yare. To tilka ayatul kitabil mubin, wa'ancan ayoyin na littafin Allah, littafin nan sananne, al-mubin kuma bayyananne. Muna ji ko jama'a ko? Littafin Allah, ayoyin Allah bayyanannu. Don haka babu gumudi, babu wani ɓoyo, babu abin da yake shiga cikin abin nan na Alƙur'ani, bayyane yake. Za ka ji ana karanta Alƙur'ani, matuƙar kana fahimtar larabci, za ka ji ayoyin suna shiga a cikin jikinka, kana gane ma'anoninsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, la'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Ya Rasulallah, kamar dai kai cewa za ka halaka kanka, za ka damu, ka yi ta damuwa har damuwa ta kai sanadiyya halakakka, Allah ya kunu mu'minin, saboda wai ba su kasance muminai ba. Muna ji ko jama'a ko? Saboda ba su kasance muminai ba. Ya Rasulallah, kana damuwa da wannan. Me yasa ya Rasulallah kake damuwa da wannan? Ai kai innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce, ya Rasulallah, kai fa baka shiryar da wanda ka so, kana son lalle sai ya shirya, sai da shirya ga hannun Allah take, Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Kai inna ma anta munzir, kai mai gargaɗi kake ya Rasulallah. In kai gargaɗi ka isar da saƙon Allah, bari saura na Allah ne, kai dai an isar da saƙo gare su, an kawo hujja gare su. To don haka kada ka damu ya Rasulallah, har ya kai dalilin damuwa gare ka, wadda damuwa tana iya kai ga kalak, damuwa, desperation, har ka halaka kanka ya Rasulallah, kada ka damu wannan. Dan bu su shirya ba, ku duba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bil mu'minina ra'ufur rahim, mai rahama ne, mai jin ƙai ga mu'minai.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Na'am.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Masha Allah. Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Haƙiƙa manzo ya zo muku daga kawukanku, waton daga cikinku, ba wani baƙo ba ne, kun san shi, kun san mahaifin shi, kun san mahaifiyar shi, kun san ƴan uwan shi. Daga cikinku dai ba wani baƙo ba ne, ɗan dangi ne. Duk abinda azizun alaihi ma anittun, duk abin da ke ɓata muku rai wanda zai kai da sanadiyya halaka ku ku shiga wuta, yana ɓata mashi rai. Mai kwaɗayi ne gare ku, mai rahama ne ga muminnai, mai jinƙayi ne ga muminnai, mai tausasawa ne ga muminnai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an shiga aljanna, kowa na aljanna yana jin daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan bayan shafa'atul uzuma, ceto da zai yi wanda ake ce ma shafa'atul uzuma, wanda zai roƙi Allah a zo a yi hisabi. Annabi yana roƙon, ya Allah, a yafe ma wa'annan su shiga aljanna. Kai sai an kai lokacin da babu wani mai ƙwara azzara na imani a wuta. Duk Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi yake yin wannan, yake roƙon Allah Maɗaukakin sarki na a gafarta ma mutane, a shigar da su abin nan aljanna. To nan ku duba irin yadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake tausaya ma al'umma, har yana jin damuwarsu damuwar shi ce. Kun ga wannan shi ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da son kai irin namu. Shi wani idan ya samu, duk wanda zai halaka ya halaka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina ra'ufur rahim ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna sha'anu nazzila alaihim minas sama'i aya fadhallat a'naquhum laha khadi'in. Allah ce inda mun so, abubuwan da suka ta suggestion, suke ta proposing na cewa me yasa Allah bai sauko da kaza ba, me yasa Allah bai sauko da mala'iku ba. Allah ce idan muka so sai mu yi yadda suka so ɗin, suka ba da shawara ɗin ko suka yi proposing. In muka so sai mu saukar da waɗannan mu'ujizojin kamar da suka ambata. Mun ji wasu daga ciki a cikin Suratul Furqan da muka wuce kwanan nan, cewa me yasa Allah bai sauko, bai bashi lambu ba wanda yake ci daga cikinta, me yasa Allah bai sauko da mala'iku ba wanda suke gazgata shi. Allah ce in muka so sai mu yi haka daga sama, sai fa zallat a'naquhum, sai wuyansu su durƙusa bisa ga dole, duk girman kansu babu yadda za su yi, laha khadi'ina, suna masu kaskanta ga wa'annan ayoyin. Amma Allah ba haka yake so ba. Allah yana son su yi imani da gaibi. Allazina yu'minuna bil gaibi.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Masha Allah. Abinda ake so imani da gaibi, baka gani abu ba, amma aka baka labarin cewa gobe alkiyama akwai tashin alkiyama. Aka ce akwai hisabi, kai yadda da shi. Akwai tafkin Alkausara, kai yadda da shi. Akwai aljanna, kai yadda da ita. Akwai wuta, kai yadda da ita. Annabi zai yi ceto, kai yadda da shi. Duka wannan ana ce mai ilmul gaib. To kai ana son a matsayin imanin ka ya zama kana kai imani da gaibi, allazina yu'minuna bil gaibi. Har wa yau ana son ka yi imani a yadda ka yadda, ba wai a kawo mu'ujiza wadda dole ne ma ka yi imani. A'a, ya zama ka yadda ba tare da ayoyi ko wata mu'ujiza ta zo ba. Dan shi ne shi addinin musulunci ba wai ya zo ne da dole sai an kama mutum mu'ujiza ba. Lalle babu mu'ujiza wadda ta kai mu'ujiza Alƙur'ani. Duk wasu mu'ujizoji da kuke ji da aka saukan ma manzanni, irin mu'ujizar Annabi Musa da aka bashi tisa ayatin ila Fir'auna, da sanda da macijiya, in ya sa hannun shi ge hamuta ɗin shi ya hito da haske, da mu'ujizojin Annabi Isa na ya warkar da makaho, ya warkar da kuturu, duka da izinin Allah. Duk waɗannan mu'ujizojin wallahi ba su kai mu'ujiza Alƙur'ani ba. Babu wata mu'ujiza da ta kai mu'ujiza ta Alƙur'ani. To don haka ita mu'ujiza domin ta ƙara ƙarfafar da imanin mai imani, ta ƙara fanɗarar da wanda yake fanɗararre. Dama shi ko da an kawo mai mu'ujizar ba da niyya yake ba, ya je yi ne dan yana zaton abin ba zai yi ba. To a yanzu Fir'auna da aka kawo mashi mu'ujiza ta yi mashi amfani? Ba ta yi mashi amfani ba. To don haka shiriya tana ga Allah. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ka damu kanka dan wai ba su yi imani ba. Ba dai suna cewa ayi kaza ba, in mun so za mu yi, amma ba za mu yi ba. Wa ma ya'tihim min dhikrin.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Masha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma ya'tihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Ba wani zikiri, shine ambato daga Allah, shine ayoyin Allah Maɗaukakin sarki Da za su zo musu minar rahmani, daga sarki mai rahama, shine ce ko Injila ce ko Alƙur'ani ne. Alƙur'ani yana sauka da ayoyin shi daban-daban, kullum sai ayoyi sun sauka, ko kuma duk lokacin da Allah ya ga dama ya saukar da ayoyi. Illa kanu anhu mu'ridin, face sun kasance suna masu kau da kai, suna masu girma ga wannan zikiri na Ubangiji. Dan shi Alƙur'ani zikiri na inna nahnu nazzalna zikira.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Kun gane Allah maɗaukakin sarki ya ambaci Alƙur'ani da sunan me? Da sunan zikiri. Alƙur'ani shine babban ambato. To duk lokacin da Alƙur'ani ya zo musu yana sabu-sabu gare su, ba su san wannan ayoyi ba. Maimakon kai da baka sani ba ka nemi ilimin sani, sai mutum ya yi me? Sai ya girman kai, sai ma ya kau da kai daga ayoyin Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce faƙad kazzabu, sun ƙaryata ayoyin Allah. Fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. To lallai labarin abin da ya kasance suna yin izgili gare shi, suna cewa sihiri ne, suna cewa ai aljannu ne suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shifta, suna cewa waƙa ce. To labarin wannan duka zai zo musu in lokacin bayyanar da shi yayi. Shi kuma duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya kama su, Allah ya ce wa umli lahum.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Allah ya maɗaukakin sarki ya ce ina musu jinkiri ne, ina musu dubara ce, za su kai inda muke son su kai. Idan suka kai, to wallahi inna kaidi matin, dubara ta mai ƙarfi ce, ba su isa su tsallake ta ba. Don haka duk wani yake da yake fanɗara yana cewa babu Allah, ya Allah yana cewa ayi kaza, yana yin kamar babu gobe, kamar babu hisabi. Allah ce inna kaidi matin wa umli lahum, ina musu dakaci ne, ina musu kiyon ragon layya ne. Wallahi Allah ya ce inna kaidi matin, haƙiƙa dubara ta matinu mai ƙarfi ce wadda ba wanda ya sai tsallake mata. Na'am, mu ci gaba. Awalam yarau.
أولم يروا إلى الطير أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce awalam yarau ilal ardi kam anbatna fiha min kulli zawjin karim. Shin wai ba za su yi tunani ba, ba za su yi kallo na basira su gani ilal ardi a doron ƙasa, kam ambatna fiha, irin yadda da yawa muka fitar da tsire a cikin wannan ƙasa, abin nan daban-daban Allah ya fitar, min kulli zaujin karim, na nau'uka na wannan kayan marmari ne, duk wani iri na tsire da kayan marmari ne da kayan ci ne da abinci kala daban-daban, kowane launin shi daban, kowane ɗanɗanon shi daban, daɗin shi daban, kuma duka nusqihi min ma'in wahid. Allah ya ce duka daga ruwa haɗe Allah ya fitar da shi. Abin alkama da shinkafa da dawa da masara da duk sauran abin nan, dukkan su ba ɗanɗanon su guda ba, ba daɗin su guda ba, amma kuma duka ruwa guda Allah ya saukar. Da lemu da mangwaro da gwanda da aful da duk sauran kayan marmari, duka ruwa guda ne suka saukar musu, ba wani bambanci. Amma kowane yadda Allah ya saukar da ɗanɗanon shi da ƙamshin shi da zaƙin shi da barcin shi da tsamin shi, mai tsami mai barci da sauransu, duka daban-daban. Allah ya ce ba su tuntuni su gane wannan. Allah guda ya yi wannan, Allah guda ne ya yi wannan. Kai wannan bai ishe ka tunani ba, ka gano cewa banza ba ta kai zomo kasuwa, ka gano cewa Allah lallai akwai Ubangiji wanda ke yin wannan. Allah ce su duba. Kun ga wannan ana ce musu ayatul kauniya, wanda mutum zai yi Zai yi tuntuni ya gano cewa akwai Allah. Malam, rufe can ka je yi karatu. Kai, muna karatu ko ba haka ba? Eh, in karatu kake, ka je can ka yi abin nan. Kun gane ko jama'a ko? Duka wannan bai isa mutane su duba su gano cewa akwai Allah maɗaukakin sarki ba? Ko wannan ku duba fa, tun cikin Suratul Furqan muka gani irin yadda Allah ke kiran mutane zuwa ga ayatul kauniya, su duba wanda ya halicci sammai da ƙasai, su duba wanda ya saukar da ruwa, su duba wanda ya saukar da iska, su duba wanda ya halicci sammai da ƙasai, wanda ya halicci mutane. To yanzu gashi nan Allah ya ce awalam yarau ilal ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. Da yawa muka tsirar da, muka fitar da kowane min kulli zaujin karim, daga kowane nau'i na wa'annan nabat, tsire, karimin, mai albarka, mai girma. Ba wani abin da bai da albarka. Yanzu shinkafa da kake gani ba ƙaramar albarka take da shi ba, ba ƙaramar daraja take da shi ba. Dawa ma yanzu komi cin shinkafar da ake, wata rana sai ka ji kawai kana son dawa ko kana son gero. Don shi ne kowane bai isan ma wani da wani. Mun gani? Allah ce inna fi zalika la'aya. Lalle ga wannan akwai abin lura, akwai mu'ujiza ta Allah, akwai aya wanda ya kamata a yi tuntuni. Wa ma kana aksarhum mu'mini, sai dai da yawan su ba mu'minai ba ne. Mumini shi zai zauna yayi tuntuni ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Okay, bye, go. Alladhina
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Masha Allah, waɗanda suke muminan ƙwarai, bayan Allah na ƙwarai, za su zauna suna tuntuni. In suna zaune suna cewa inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle ga halittar sammai da ƙasai, wa ikhtilafil laili wan nahari, da irin yadda yau dare in an jima, yanzu safiya in an jima dare, yadda suke caccanzawa suke jujjuyawa, la'ayatin li'ulil absar, lalle akwai abin li'ulil albab, lalle akwai abin lura, amma ba ga kowa ba sai mai hankali wanda Allah ya lura suwa. Wa'anne ne masu hankali? Su ne allazina yazkuruna Allah qiyaman, wa'anda in suna tsaye, in tsaye suke zaka ji suna zikiri, wa qu'udan, in zaune suke suna zikiri, wa ala junubihim, in ma sun gaji sun kishin gida haka suna zikiri, wa yatafakkaruna, kuma ba nan ba ba, suna tuntuni fi khalqis samawati wal ardi, da halittar samai da ƙasai, suna ganin lalle wannan halitta wallahi ba banza ta kawo ta ba. Lalle Ubangiji bai halicci wannan ga banza ba. Fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan, lalle Ubangiji baka halicci wannan ga banza ba. In dai kayi tuwo kawai ko kayi fura, banza ba ta yin fura, ina ga yin sammai da ƙasai. Tsarki ya tabbatar maka ya Ubangiji da jinjinawa. Ya Ubangiji, muna roƙonka, kai ka halicci wuta, kai ka halicci aljanna, ya Allah faƙina azaban nar. Ya Allah ka tsare mu da azabar wuta. To waɗannan su ne suke tuntuni, duk aka gaya musu ayoyin Allah suna tuntuni su koma ma Allah maɗaukakin sarki. Allah ce inna fi zalika, ga wannan ayatin akwai aya, sai dai wa ma kana aksaruhum mu'minin, mafi yawan su ba su kasance masu imani ba. Nan mafi yawa zaka gani ana faɗi qalilan ma yu'minun, aksaruhum la yaqilun. Aka ce dama Mai ga addini ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne mutanen kirki, ‘yan kaɗan ne masu imani, ‘yan kaɗan ne masu gaskiya, ‘yan kaɗan ne za su shiga aljanna. Yanzu in kai comparing a duk duniya ɗin nan, yanzu duniya ana ganin tana da wajen biliyan 5 ko? A cikin biliyan 5 ɗin nan, musulmi ba su wuce biliyan 1 da ‘yan kai ba. Kun ga su ne ‘yan kaɗan. Duk saura da Kiristoci da Yahudawa da Hinduism da Hindus da mi da sauransu da duk wasu addinai, dukkansu wajen musulunci kafirai ne. Inna dina inda Allah islam. To don haka in ka duba ga musulunci gefe guda, musulmi gefe guda, ga kafirai gefe guda, musulmi su ne ‘yan kaɗan. To cikin musulmi ɗin nan da suke ‘yan kaɗan, su kuma waɗanne ne suke akan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu akai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Yahudawa sun kasu kashi 70 da ‘yan kai, 71, dukkan su ta suka sai guda. Nasara sun kasu kashi 72, dukkan su sun ‘yan wuta ne sai guda. Wannan al'umma za ta rabu kashi 73, dukkan su ‘yan wuta ne sai kashi guda. To cikin waɗannan dukkan su ko cikin musulmi ɗin, ‘yan kaɗan ne waɗanda suke akan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu akai. Dukkan su da yawansu sun canza. Cikin waɗannan mutum nawa suke bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Su mutum nawa suka karance ta? Cikin waɗanda suka karanci sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mutum nawa ne suke aiki da ita? Don haka zaka ga kenan ‘yan kaɗan ne, ko cikin ‘yan kaɗan, ‘yan kaɗan. A yanzu a lahira, wanda fa ake ganin ma ‘yan akwai mai ƙaramin rabo, don ma babu mai ƙaramin rabo a aljanna, shine wanda gida ne haka ma ardu has samawati wal ardu fa, kamar girman sama da ƙasa. Wanda yake da gida irin na gidan duniya, wanda faɗin shi ardu has samawati wal ardi, shine fa ma ƙarami ‘yan ana comparing fa. To amma ‘yan wuta fa man matsa suke. Waɗanda suka shiga cikin wuta cikin matsotsoniya suke, sannan suna cikin ƙuƙumi. Allah ya tsare mu. Allah ya ce wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sani dai Ubangijinka mabuwayi ne, yana da buwaya wadda ya isa, mai ƙarfi ne, mai iko ne na shi azabtar da duk waɗanda suka fanɗare mashi, amma bai yi ba saboda mi? Saboda ar-rahimu, yana da rahama. An Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin hadisul qudusi, yake cewa inna rahamati galabat gadabi. Haƙiƙa rahamata wallahi ta rinjaye fushina. Ko da Allah ya yi fushi, amma sai Allah maɗaukakin sarki rahama shi ta sa ya gafarta ma mutane. Da ba don ba rahama Allah ba, da Allah ya halaka mu. Jama'a. To don haka Allah mabuwayi ne, ba wai yana da rauni ba ne ya ƙyale mutane. Allah yana da me? Yana da iko na shi wa mutane me? Shi wa mutane azaba, amma ya ƙyale su. Na'am. Shi kenan, ya isa. To nan mun ji muƙaddima ta wannan sura. Jama'a, mun ji muƙaddima ta wannan sura. Yanzu za a shiga ɗai ko wani ɓangare cikin ɓangarori na me? Na bayani akan abin da wannan sura ke karanta suwa. Yanzu mun ji inadi da girman kai da mutane suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke wa wannan Alƙur'ani. To yanzu Allah ya gaya mana wannan, to za a kawo wasu daga cikin ƙissoshi na annabawa don shi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da mabiyan Annabi su san cewa ba shine farau ba. Ku yi haƙuri, yadda aka yi muku an wa wasu al'ummomi. Kuma duk cikin wannan ƙissoshi babu ƙissa da ta kai ta Annabi Musa, sai Alƙur'ani ya fara da ƙissa Annabi Musa. Tana da tsawo a cikin wannan sura, duk da cewa ƙissa Annabi Musa, kamar da muka ambata, tun cikin Suratul Baqara aka fara ta.
Haka cikin aka zo cikin surori, aka zo Al Imran, aka zo wace sura, aka zo kai kissa Annabi Musa da Fir'auna, har sai da aka zo wannan za'ati. Kai ba wannan za'ati ba, sai da aka zo sabbi ma aka ambaci sufi Ibrahim Musa. To don haka wannan kissa, ko kissa Annabi Adamu da Hawwa'u da Shaidan bata kai yawan kissa Annabi Musa ba. Muna jin wannan? To don haka za mu karanta, da yake lokaci zai muna halin nashi. Gobe idan Allah ya kai mu, insha Allahu za mu karanta, za mu ga irin yadda Annabi Musa Allah ya aika shi wajen Fir'auna, ya nemi taimakon ɗan uwan shi. Allah ya ce ku je, na yi maka. Bayan haka da yadda aka yi, amma dai nan muna da sauran lokaci, bari mu fara shiga kissar. Na'am.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون؟ قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Masha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa izna da rabbuka Musa an itil qaumaz zalimin qauma fir'aun ala yattaqun qala rabbi inni akhafu an yukadhibun wa yadhiqu sadri wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun. Allah ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya kira Musa. Allah Maɗaukakin sarki yana magana da Annabi Musa ba sai ya aiko mala'ika ba. Dan shi ne ake ce ma Annabi Musa Kalimullah, ko da Hausa suna cewa Musa kalla ko kallamu. Yana magana da Allah. Allah ya kira shi, aka ce wannan munada ya nuna cewa kira na haƙiƙani Allah ya kira ce ya Musa. A can cikin suratu Taha mun ga irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kira Annabi Musa yana cikin ya dawo daga ina? Ya dawo daga Madiyana da shi da matar shi, dare ya yi, ga hadari ga sanyi. Mi Annabi Musa ya gaya ma matar shi? Ya ce ta zauna. Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Taha.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Yakhsha.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على الأرش استوى له ما في السماوات وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Masha Allah, mun ga a nan suratu Taha, ku duba Alƙur'ani, kowane duk inda aka kawo kissa a cikin Alƙur'ani sai ka ga yadda Allah ya kawo ta shine mafi dacewa a wannan wurin.
Wani lokaci za a fara ta daga farko, wani lokaci daga tsakiya, wani lokaci ƙarshen sura ƙissa kawai ake so. Ku duba a nan cikin suratul Shu'ara ɗin nan da muke ciki, Allah ya gaya muna ya aika Fir'auna, ya aika Annabi Musa zuwa ga Fir'auna. Amma a can cikin suratu Maryam, kafin ma suratu Maryam, cikin suratu Ali Imran, ba maganin ma Annabi Musa aka fara ba. Kun gane maganat abin nan mahaifiyar shi da ta haihu tun yana jinjiri, yadda abin nan mahaifiyar shi ta shiga cikin damuwa don tana gudun kada a kashe mata yaro, yadda suka shirya da uwa Annabi Musa har aka an iqzi fihi fit tabuti faqzi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah wa alqaitu alayka mahabbatin minni. Ana magana ne nan tun kafin a haifi Annabi Musa, har aka haife shi, har aka iza shi gidan Fir'auna, har Fir'auna ya ɗauke shi, har Fir'auna ya tarbiyya shi, Annabi Musa ya zama ɗan gata a gidan Fir'auna. Har wani abu ya faru, Annabi Musa ya gudu ya je Madiyana. To yanzu Annabi Musa har ya dawo kan hanya, Allah ya bashi manzanci. Duka kun ganin ba a kawo duka wannan kissan ba. Aka abin nan sai aka gaya muna kawai yanzu Annabi Musa ya zama mutum, ya kai shekara 40, ya isa ya zama annabi. Allah ya abin nan ya zaɓe shi a matsayin manzo. A cikin suratu Taha Allah ya ce muna hal ataka hadisu Musa, shin labarin Musa ya zo maka? Allah ya bashi manzanci. To wannan duka an suna can a waccan sura. A nan sai Allah ya ce izna da rabbuka Musa, wa izna da rabbuka Musa, ka tuna lokacin da Ubangijin kai kira Annabi Musa, shine lokacin nan da yake cikin duhu ya dawo daga Madiyana, ya ce ma matar shi ki dakata a nan, na tsinki wuta saboda ana sanyi, zan je in ɗan samu garwashi wanda za mu ɗan gasa jikinmu saboda suna makarkata, suna abin nan majiriya. Kun ga namiji, in ma wani bala'i ne can a yi shi da shi, matar shi ta tsira. Amma wani fa in ma aka abin da matar shi ke ta take gani Allah ana kwankwasa da yan abin nan ne a halaka ta. Annabi Musa saboda annabi ne, Allah ya bashi ƙarfi na mutum 40. Annabi Musa, ai kai ka san Annabi Musa ba wasa ba ne. Wannan abin nan kawai kulli yawa wani kawai sai shemi ya faɗi ya mutu. Saboda haka yake kamar a dunkule kulli 40 bugu guda a buge mutum, ya kake gani? Yanzu ko maji ƙarfi ɗan dambe ya daɗe dubin mutum ya rimbiɗe shi ba abin nan wani mutuwa yake ba, balle annabin Allah mai ƙarfin mutum 40. To ya je ce ki dakata a nan. To nan ne Allah wa izna da rabbuka, Allah kira shi ce ya Musa, inni ana Allah, ni ne Allah, kada ka ji tsoro. Fakhla ana alaika, ya kai Musa ka cire takalminka, innaka bil wadil muqaddas tuwa, kana wuri mai tsarki inda zatin Ubangijinka ya bayyana. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, min me ya riƙe ga hannunka ya kai Musa? Qala hiya asaya atawaqqa'u alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Allah sanda ta ce wadda tumakin da ni dan samo wajen surukina, wancan bawan Allah wanda ya auren mashi mata a garin Madiyana, ina kora su in ni gani wani abin nan tsere, wani fure wanda suke ci ko kayan abin ga itace in karkaɗo musu ya faɗo. Bayan haka ina da wasu bukatoci da nake yi da sanda. Don haka sanda cikin sunna annabawa ce, annabawa suna riƙa sanda. Mun gane ko jama'a ko? Allah ya ce ka jefa ta. Yana jefa ta fa iza hiya hayyatun tas'a, sai ga ta zama kumarci, ta zama babban maciji. Allah ya ce khuzha wala takhaf. Riƙa ta, saboda imani na Annabi Musa sai ya riƙa ta. Yanzu za a ce riƙa macijin nan, saboda yana da ƙarfin imani irin na annabawa, yana riƙa ta sai ta zamo, ta sake zamowa sanda. Wadkhul yadaka fi jaybika, Takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Allah ce ka sanya hannunka a gefen hamutanka ka fitar, zaka ga yana sheƙi yana haske ba tare da wani cutarwa ba. Allah ce wannan mu'ujizoji ne ni baka ila Fir'auna. In Fir'auna tambaye ka mu'ujiza, ka gwada mai wa'annan. Ashe Annabi Musa kafin Allah ya aika shi sai da ya yi tattalin shi da makamai, makaman faɗa, saboda wannan fanɗararre, wannan ɗagutu wanda ake ce ma Fir'auna, lalle yana buƙatar ka yi shiri. Dan shi ne Allah ce wala taniya fi zikiri, kada ku yi sanya wajen zikiri na, ku je ku isa mashi saƙo. Allah ya aika Annabi Musa, shi yawa magana, ya iza shi a matsayin manzo. Allah ce ka je wajen mutanen nan azzalumai, waton su ne ƙibtawa, su ne mutanen Fir'auna, shi Fir'auna da shi da mutane. Allah ce ƙauma Fir'auna, mutanen Fir'auna. Ko su azzalumai ne dan sun biye mashi, sun san ba Allah ba ne. Ya ce wa qala ana rabbukumul a'la, ya ce shine ubangiji, ko cikin ubangiji shine babba, suka ƙyale shi kuma. Ala yattaquna, sun ƙi su yi abin nan, Allah yattaquna ai sun ƙi su ji tsoron Allah. Annabi Musa ya ce qala rabbi, ya ubangiji, inni akhafu an yukazzibun, ina jin tsoron su ƙareta. Saboda sani dan shi Annabi Musa gidan Fir'auna ya tashi, sai da shekara 30 a gidan Fir'auna, tun sadda yana cikin ɗan ungoya. Mun san ɗan ungoya jama, zanen goyo, almahat. Asiya mata Fir'auna ta ce a riƙe shi, mu riƙe shi matsayin ɗa, mu riƙe shi tunda dai kaga ba mu haihu ba, auna takhizahu walada asa an yanfa'ana, kuma yana yawa ma shi amfane mu, lalle zai amfane su, ita dai zai amfane ta tunda ita mumina ce, amma shi wannan jaririn zai zama matsayin azaba ga Fir'auna, bala'i. Da yake abin da Allah ya rubuto, sai Fir'auna ya ce eh lalle yayi. To shekarar shi 30 a gidan Fir'auna, Annabi Musa ya zama ɗan sarauta. To nan da Allah Maɗaukaki da ya gudu ya je Madiyana, ‘yan bukumanta ba, lokacin da ya ga wani ɗan ƙabilar Fir'auna ya cika fitina, yau ya buge wannan, yau ya buge wannan, Annabi Musa ya ɗaga hannu ya buge shi, ya mashi ladabi, ya ce kai wallahi ka abin nan, sai ya faɗi ya mutu. Sai aka ce to wallahi ya fara kashe ƙabilar abin nan. To nan ne ya gudu ya je Madiyana, garin Madiyana, ya samu wani bawan Allah. Wasu na cewa Shu'aibu ne, amma ba malaman tafsiri sun tabbatar da ba Annabi Shu'aibu, wani dai bawan Allah ne cikin bayan Allah. Ya shekara 10 yana mashi kiyo dabbobin shi. Za mu karanta ta a can gaba insha Allah cikin suratul Naml ko suratul Qasas. To almuhim wannan dai sai ya ce ina jin tsoron su ƙareta, kuma ni ya Allah Ubangiji, waton zan yi fushi, zan samu damuwa, wai diku sadari, zan samu damuwa na lokacin da walayan taliqu lisani, harshe na baya fita. Saboda ga al'ada idan mutum yana i'iniya, mun san i'iniya ko? In ya zan bai iya magana, ka san lokaci in mutum bi abin ne yana saurin fushi, kila ma ya ta magana, ya ta magana bi abin nan, daga nan ma wanda yake magana shi ya ɗaɗa mashi mari saboda jin haushi. Ga al'ada mai i'iniya yana jin haushi, dan gashi yana son shi waɗi magana amma ta ƙi fitowa. Ya ce wala yan taliqu lisani, baki na ba sake yake ba ya Allah. A can wata aya ya ce qala rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Masha Allah. A can wata aya sai Allah ya ce Annabi Musa sai ya ce qala rabbi shrah li sadri, ya Allah ka wanke min kirjina, ya zama fushin da nake ji ya Allah ya tafi, sannan ka sauƙaƙe al'amari na ya Allah, in ni zo magana ta fita.
To a nan shine ya ce abin nan ƙirjina zai kukunta ya zama in yi fushi. Shi kuma mai da'awa ba a sil ila Harun, ya Allah ka aika ni in gaya ma Haruna yayana, yayan Annabi Musa ne fa, ba ƙanin Annabi Musa ba. Shi ma ya zama saƙon nan ya taimaka min. Kun ga shi abin da ya roƙi Allah kawai a bashi dama ya gaya ma Haruna ya taimake shi. Shi kuma Allah in ya tashi baka kyauta sai ya baka da daɗi. Shi neman ɗaya yayi Annabi Haruna ya raka shi. Mun gane ko? Cewa yayi ya Allah ka sanya ɗan uwana ya zama ridi'an. Ga wata aya Allah ya ce waje alli waziran min ahli Haruna akhi. Ko ba haka ba, ka sanya min mataimaki da cikin iyalina. Sai Allah ya ce mun sanya abin nan shi ma Haruna ɗin yayanka shi ma mun bashi annabta. Kyauta da ƙari. A wata aya Annabi Musa yake cewa huwa afsahu minni lisanan, ya hini iya magana.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني.
Masha Allah, kun ji magana ta hikima ta rashin hasada, da mu ɗan adam muna da hasada. Amma annabawa babu jin kai, babu hasada cikin abin nan. Shi wa cewa ya Allah ka aika ni tare da yayana, ya fi ni fasaha halshe, ya fi ni hikima, sai ya taimaka min. In aka yi haka za su iya ya zama su gazgata mu. Kun ga shi dan shi ne shi mai da'awa, shi Allah ne manufar shi, ba wai kan shi ba. Amma mu ne yanzu sai ka gani dan siyasa ko da ya san wannan ya fi shi capacity, ya fi shi ilimi, in aka zo bai bari ya je abin nan, shi bai san komai, wani ko secondary school ta ƙwarai bai yi ba. Amma ga waɗanda suke da capacity bai bari su je su yi contesting. Shi area boys kawai ya iya, amma dai tunda ana samun kuɗi bari ya je. Don haka bai iya representation na al'umma shi, daɗa su yi ta halaka, su yi ta shiga cikin kukunci, bai dame shi ba, don shi kan shi ya sani ba al'umma shi ba. To yau Annabi Musa Allah ya aika shi ya ce ya Allah, Haruna ya fi ni fasaha, Haruna ya fi ni iya magana, in ka aike ni tare da Haruna za a iya yadda da abin da nika faɗa. To haka ake so. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka tafi na bashi manzanci, ku je tare. To don haka fa arsil ila Harun, ya Allah ka aika ni wajen Haruna in faɗa mai saƙonka. Walahum alayya zambun.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Masha Allah, kun ga da Allah aiki Annabi Musa abubuwa nawa ya faɗa. Na farko yana jin tsoron su ƙaryata shi, shi kuma idan suka ƙaryata shi zai yi fushi, yana saurin fushi. Sannan na uku harshen shi yana da i'iniya. To waɗannan abubuwa guda uku kowane ɗaya shi ya ja ɗaya, ƙaryatawa da za su yi mashi shi zai sa ya fushi. Bakin shi da yake i'iniya ita ke ta sa kuma zuciyar shi ta cika. To sannan ƙari ya ce walahum alayya zambun fa akhafu an yaqtulun. Allah ka sani na yi musu laifi. Shekara 10 da suka wuce na kashe wani Baƙibɗe. Da ya zo shi mafitinaci ne, kullum yana kama faɗa da mutane, na ɗaga hannu in mashi ladabi ya faɗi ya mutu. Musu mantawa fa. Don haka akwai aiki. Ina jin tsoron in mun ka je su kashe mu, su ce a dama kun kawo kanku. Ƙala kalla, sai Allah ce ina, ina ba za su iya ba. Allah sai ya tabbatar da abin da yake so ya tabbatar. Allah ce wallahi kalla ba su iyawa. Fadhhaba bi ayatina, ka je da kai da ɗan uwanka Haruna da ayoyinmu waɗannan na attaura.
Inna ma'akum mustami'una, muna saurare abin da kuke faɗa. Muna ji, muna saurare, ba su iya komai. Fa'ati ya fir'auna, ku je a fada fir'auna, fada mafi fanɗara. Faƙula, ku gaya mashi, kai Musa da kai da Haruna, ku biyu ku gaya mashi, inna rasulu rabbil alamin, mu manzannin ubangijin talikai ne. Kun ga ubangijin talikai, fir'auna haka da kumanta yana cewa ana rabbukumul a'la. Faqala ana
قال أنا ربكم الأعلى.
To yanzu in kuka je ku gaya mashi ku manzannin ubangijin talikai kuke, an arsil ma'ana bani Isra'il, mutanen bani Isra'ila, Yahudawa, jikokin annabi Yakubu da kake wahalsuwa, kana azabtar da su, ka yi shekara 40, yuzabbihuna abana'ahum wa yastahayuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Shekara 40 fir'auna yayi, da an haifi ɗa namiji sai ya sa a yanka shi a gilma, saboda bokaye ne sun gaya mashi, sai mai dubin ƙasa sun ce lallai za a haifi wani yaro cikin ƙabilar bani Isra'ila wanda shine zai sanadiyar ƙarewar mulkinka. Ka yi shekaru aru aru, har ƙananan yara da suka taso sun ɗoka kai ne ubangiji, ba su sani ba, dan shi ne ke cewa ana rabbukumul a'la. To amma mun duba, mun yi dubin ƙasa, mun gano lalle cikin wa'annan bani Isra'ila za a haifi wani yaro zai girma ya zama sanadiyar abin nan ƙarewar mulkinka. Dan shi ne fir'auna ya ce to daga yanzu da mace ta haihu cikin ƙabilar bani Isra'ila a ta yi a duba, in namiji ne kawai a ba da shi a yanke shi, in mace ce a ƙyale ta. Sai da aka yi shekara 40 ana wannan. Shi kuma abin da Allah ya so ya tabbatar, wallahi ko wani boka ko wani mai dubin ƙasa ko wani mai sihiri, wallahi bai iya hana shi. Don shi ne waɗannan waɗanda suke zuwa wai a ce musu akwai sa'a ko babu, sai mutum ya ce bai fita. Wallahi in Allah ya niyyar ka mutu, ba je mun ce Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujil mushaida. Kana cikin gidanka, in dai mutuwa ce, wallahi nan za ta zo ta same ka. Ba dai ka ƙi fita ba, saboda sun ce in ka fita lalle akwai mutuwa. Sai Allah ya zo da ɓarawo ko wani sanadi, ɓarawo ya isko ka cikin gidanka ɗin, ya ce kawo kuɗi, ka ce wala suna banki, sai dai yan transfer za a yi. Cash yake so don baya son transfer. Babu kuɗi kawai ya sa ka ya bindige ka. Rashin fitar da bokanka ya ce kakka fita saboda akwai fitina, ta yi magani? Ba ta yi ba. Ko ka ci wani poison, kai kan mutuwa in ta zo babu makawa. Fa iza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna anhu sa'atan wala yastaqdimuna. Wallahi ba a daga mutum ko taƙa. To don haka Allah ya yi niyyar lalle annabi Musa nan da shi ne Allah ya kaddaro sanadiyar karewar mulkin Fir'auna zai zama. Don haka sai Allah ya ƙara nuna mai ikon shi, ba hofa a yi reno annabi Musa a ɓoye ba, ba ma haka ba fa. A'a, Allah dan shi ƙara nuna in ya tabbatar da abu sai ya tabbata, gidan Fir'auna ɗin za a yi renon shi. Ƙare da ƙarau, ba wai uwar shi ta ɓoye shi a kama zuwa bai hita ba, kun gane, har shi girma. A'a, Allah ce gidan Fir'auna za a yi abin nashi. Allah yawa uwa annabi Musa ilhami na cewa an fihi fit tabuti, ki sanya shi cikin akwati, ki je ki kirawo abin nan kafinta. Ta kira kafinta, ta nuna mashi cewa ga da abin nan kafinta, shi kuma dan munafunci da iya gulma ya ce ya gano, ya yi mata akwatin faye kamar da take so, amma har daga nan ya wuce gidan Fir'auna. Lalle ga wata muna zaton ta haihu, kuma ta dai na mata akwati, na yi mata yadda take so, ta biya ni, amma dai a ta a duba. A wata ruwa aka ce duk ya zo ya abin nan, ya je ya kai gidan Fir'auna ya ce ga abin da ya faru, sai Allah ya kurmantar da shi, sai ya zama bebe. To kun ga tuna sabon bebe ne bai iya kurmanci, sai ya kama abu haka a ce, ah, kana zuwa wajen fada Fir'auna kana renin wayo. So uku yana yin wannan. Ka ce to in ka sake na uku wallahi za a halaka ka. Da ya fito kuma bakin gate sai ya ga bakin shi ya saku, dole da ya haƙura, saboda Allah yana son sai ya tabbatar da wani abu. To almuhim, ta saye cikin akwati, Ta sa shi cikin ruwan Maliya. Akwatin nan ya zo har ƙofar gidan Fir'auna, masu aiki suka gan shi, aka kai shi gidan Fir'auna. Asiya matar Fir'auna ta ce, "Kada ka kashe shi, la taqtuluhu, kada ka kashe shi, asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada, zai amfane mu tunda mu ba mu haihu ba, ko mu riƙe shi kawai matsayin ɗanmu." Sai Fir'auna ya yadda. To wannan dai nuna maka, to yanzu dai sun yayi shekara 40 yana yanka 'ya'yan Bani Isra'ila. Yanzu Annabi Musa ya zo ya ce an arsil ma'ana Bani Isra'ila, in dai ma baka son su zauna kana suna ta bauta ana yanka su, da mutum ya yi laifi a kashe shi. Don Allah ka bar mu da su, mu tafi mu yi hijira, mu bar maka garinka na Misra, mu tafi ƙasar Sham. To kun ji abin da Annabi Musa ya gaya ma Annabi Fir'auna. To insha Allah gobe in Allah ya kai mu da rayuwa da iko da lafiya, za mu ji sauran cikon abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Yanzu dai Annabi Musa ida manzanci ko bai ida ba? Yanzu muna jiran mu ji meye Fir'auna zai yadda ya yi imani ko kuma me zai faru. Insha Allah gobe za mu ji. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi